بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, abin bauta na gaskiya, ma'abocin kyawawan sunaye da kyawawan siffofi kuma maɗaukaka, wanda yake abin bauta a sama kuma abin bauta a ƙasa, abin bautan na farko, abin bautan na ƙarshe, abin bautan dukkanin mutane baki ɗayansu, wato ibada ta gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki ba shi da wato tamka a gare shi, ba yi da kishiya, korarren abu ne a gare shi. Muna godiya gare shi, shi ne maishi kuma shi ne wanda yake jibintan bayi. Allah muke roƙo da ya jibince mu. Allah ya yi mana maganin dukkan damuwa, duk abin da ya dame mu da duk fitintunu, Allah ya kawo mana da su, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah kuma shi kaɗai ne ke iyawa. Allah muke roƙo da ya iya mana. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai suna Adda'u Waddawa, cuta da maganinta, wanda babban malamin musulunci Ibnul Qayyim al-Jawziya ya rubuta. Kuma za mu tashi fasali inda yake cewa: faslun fi tahrimil fawahish wa hifdhil farj. Wannan fasalin zai mana bayani game da tsare wato farji, wato haramta abin da ake ce ma alfasha, shine laifi ta ɓangaren ƙazanta, cewa haka haramtaccen abu ne. Mun gane ko? Yau, duk da cewa a wancan sati mun soma karanta wannan, amma mu za mu somo daga farko ɗin, wato fasalin da yake mana haramcin alfasha da kuma tsare farji, ma'ana mutum ya tsare wannan kafa ta al'aura, ya tsare su, ya taƙaitu akan iya mata aure kaɗai, shine abin da ake nufi. Mace ta tsare farjinta, wannan kafa na al'aura, ta taƙaitu a iya mijinta kaɗai, shi ake nufi da hifzul farj. Sannan kuma cewa ita alfashan haramtaccen abu ne. Wa hadha kulluhu dhakarnahu muqaddimatan bayna yaday tahrimil fawahish wa wujubi hifzil farj. Yace wannan baki ɗaya mun ambata su wato gaban haramcin alfasha da kuma wajabcin tsare wato farji. Kamun wannan littafin yawanci fejin na mutane wahala ba, kamun ba a sa ba akwai wani ba? Eh, 152 an gani? Yau kowa ya gani to ko? To na'am. Yace wa haka kulluhu, wannan dukkanin sa, zakarnahu, mun ambace shi, muqaddimatan, a matsayin shimfiɗa, baina yadai tahrimil fawahish, a gaban haramta alfasha, wa wujubu hifdhil farj, da kuma wajibcin tsare al'aura. Qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nar al-fam wal farj. Mafi yawan abin da ke shigar da mutane wuta shine wato baki, abin da baki ke jawo wa mutum, da kuma farji. Ma'ana in ba a tsare farjin ba, hakan na kai mutum ga wuta. Haka nan in mutum bai tsare tsakanin labban nan nashi biyu ba, shi ma hakan yana iya kai shi zuwa ga wutar jahannama. Wa fi sahihain, ya zo cikin Bukhari da Muslim, anhu sallallahu alaihi wasallam, da gare shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: la yahillu damu imri'in muslimin illa bi ihda thalath. Jinin mutum musulmi baya halatta da azubar sai dai sakamakon ɗaya daga cikin abubuwa uku. Asaibu zani, wanda yake karsa, Ma'ana wanda ya taɓa yin aure kuma ya yi zina, shine ake ce ma sayyibu zani, ko muka akan fassara a ce bazawari mazinaci. Amma abin da ake nufi, ana nufin karsa, ma'ana wanda ya taɓa yin aure ko da yanzu bai da auren, ya taɓa yin aure kuma sai ya zo aka same shi da laifin zina, wato aka kama shi da laifi ta hanyar da shari'a ta zo da ita. Wannan hukuncin shi a ƙarƙashin shari'ar musulunci kisa. Wan nafsu bin nafsi, sai kuma rai a bakin rai, shi ma hukuncin kisa ne. Duk wanda ya kashe wani, doka ta tabbatar da haka, alƙali ya tabbatar, to hukuncin kisa ne. Amma wanda zai tabbatar da wannan hukuncin shine shugaba na musulmi, shi zai tabbatar da azartarwar da wannan hukuncin. Wa tariku lidini, ya kanan wanda ya yi ridda, ma'ana shine wanda ya bar addinin shi, al-mufariqu lil jama'a, wanda ya rabu da jama'a ta musulmi, shi ma wannan hukuncin shi wato kisa. Amma wanda zai tabbatar da haka shugaba ne na musulmi, shi zai tabbatar. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Sai ce wa hadha alhadithu fi iqtiran zina wal kufr. Idan mun kalli wannan hadisin, za mu ga cewa an haɗa zina da kafirci. Wa qatlin nafsi, sannan kuma aka jono kisan kai. Nadhirul ayatu allati fil Furqan, dan ya nuna mana yayi daidai da ayar da ke cikin suratul Furqan. Wa nadhiru hadith Ibn Mas'ud, kuma yayi daidai da hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah kara mishi yarda. Ayar da take cikin suratul Furqan shine wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar, wa'annan da ba sa kiran wani abun bauta na daban tare da Allah wanda ya cancanci bautar ta gaskiya, to ba sa yi wa wani ibada, Allah kaɗai suke yi wa. Wala yaznun, ko ba sa yin, wala yaqtuluna nafsan allati harama Allah illa bil haqq, ba kuma sa kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe in dai ba haƙƙi ne ba ya rataye akan wannan ran na a kashe shi, kaman wato annafsu bin nafsi, rai bakin rai, ko kuma kaman asayibu zani, karsa wanda yayi zina, ko kuma wanda yayi ridda, ko kuma irin hukunci sabo kaman irin ta'amuli da cocaine, masu safarar shi in an kama su hukuncin su kenan, ko kuma irin hukuncin da ake cewa treason offense, shi ma irin hukuncin kenan. Duk suna daga cikin hukunce-hukunce a ƙarƙashin wato baya a ƙarƙashin abubuwan da aka ƙirƙiro na zamani, kuma malaman musulunci suka ba da fatawa cewa ga abin da ya cancanta da a yi ga irin wannan laifin. Wannan shine bayani. Wannan aya kenan ta yi daidai da nan. Bada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil akthari wuqu'an thumma bil ladhi yalihi. Manzon Allah ya fara da abin da yafi kowanne aukuwa, sannan wanda ke biye da shi. Babu abin da ya kai zina aukuwa, shine sama da dukkan sauran. Fa zina aktsaru wuqu'an min qatlin nafsi, zina dai tafi kisan kai faruwa. Ma'ana duk da yaɗuwan kashe-kashe, to zina tafi yaɗuwa wajen faruwa. Wa qatlun nafsi, kisa, aktsaru wuqu'an min ridda, ya fi ridda aukuwa. Kowa wannan sannan abu ne. Na'udhu billahi minha, Allah kaɗai muke roƙo da ya tsare mu daga haka. Wa aidan, har ila yau, fa innahu intiqalun min al-akbar ila ma huwa akbaru minhu mafsada. Wato kaman kenan an tashi ne daga abin da yake yafi girma amma zuwa ga abin da yafi shi girma wajen ɓanna. Wa mafsadatu zina, ɓannar zina, munaqibatu li salahil umma alam. Duk wani zaman lafiya da duk wata maslaha wacce duniya ta gina a kai, to zina tana rusa wannan abin. Fa innal mar'ata idza zanat, domin ita mace idan ta yi zina, adkhalat al'ara ala ahliha, ta shigo da wani irin mugun wato bala'i da aibi a cikin iyalinta, wa zawjiha, da mijinta, wa aqaribiha, da danginta, wa nakasatu ru'usahum bainan nas, kuma ta warware kansu a cikin mutane. Yanzu sun zamanto ba su da kima a cikin mutane. In hamalat min zina, in aka ce yau ga ta ita ce take da ciki amma na zina. Fa in qatalat waladaha, idan kuma ta kashe dan dan gudun haka, jama'at baina zina wal qatl, ta hada tsakanin zina da kisa. Wa in hamalatu ala zawji, in ko miji ne tana zaune da shi, Sai ta ɗauko ciki ta zo ta haife a shimfiɗar shi. Adkhalat ala ahliha wa ahlihi ajnabiyan, ta shigo da wani na nesa ga iyalinta ga kuma iyalin mijinta. Laisa minhum, wanda bai cikin su, fa warithahum, zai gaje su, wa laisa minhum, amma ba a cikin su. Wara'ahum, zai gansu, zai ga mata na ɓangaren wato wanda suke da alaƙa da miji, zai ga sauran wato mata iri-iri, kamar a ce ‘yan uwan miji, ‘yan uwan miji, ma'ana ta dukkan ɓangarorin shi, ɓangaren mahaifin shi, ɓangaren mahaifin shi, ‘ya'yan ‘yan uwan shi mata, ‘ya'yan ‘yan uwan shi maza, ma'ana kenan ‘ya'ya mata wanda suke ta ɓangaren ‘yar uwar shi ko ta ɓangaren ɗan uwan shi, duk wannan zai gansu, kuma duk haramun ne ya gansu, zai gansu ba hijabi. Wa khala bihim, kuma zai keɓanta da su. Wantasaba ilayhim, kuma yanzu an a ƙa'ida an ce shi danginsu ne, yana dangantuwa gare su. Wa laysa minhum, amma baya cikin su. Duk wa ya jawo wannan sharrin din? Matar ta jawo da ta yi zinan. Ila ghairi zalika, zuwa ga wannan haka, min mafasidi zina, na ɓannan wannan zinar da ta yi. Wa amma zinar rajuli, amma zinan da mutum ya yi shi, fa innahu yujadu ikhtilatul ansabi aidan, ko yujidu ikhtilatul ansabi aidan, hakan yana samar da cakuduwan dangantaka. Wa ifsadul mar'atul mawsuna, da kuma ɓata matar da take tsararriya, an rusa rayuwarta, wacce take tsararriya katangaggiya, yanzu ya rusa ta, ya tarwatsa ta, ya mayar da ita mara kamun kai. Wa ta'ariduha littalafi wal fasad, kuma ya tallata ta zuwa ga wato taɓewa da kuma ɓanna, domin shikenan ɓanna ta riga ta zama ɓannatacciya, ta zama mara amfani cikin society, ta zama mara kunya, ta zama mara mutunci sakamakon shi. Fa fi hadhihi al-kabira, game da wannan babban laifi na zina, kharabu dini ko kharabu dunya wa dini, shine wato samuwar rushewan duniya da rushewan addini. Wa in amaratil qubur fil barzakh, duk da cewa ma haka ke sa kaburbura su rayu, ma'ana yawan mace-mace ana saman shi sakamakon zina. Wannan fil akhirah, ga kuma wuta a cikin lahira da azaban da za a dinga yi musu ta wato kafan nan nasu wanda suke zinan da shi. Fakan fi zina min istihlal muharramat, domin so da yawa a zina zaka ga abin da yake haram ne aka halatta. Wa fawati huquq, kuma haƙoƙi ne wato aka wuce da su. Wuqu'i mazalim, da kuma faruwar wato ko aukuwar zalunci. Wa min khasiyati, daga cikin abin da zina take banta da shi, annahu yujibul faqra, zina tana wajabtar da samuwar talauci. Wa yuqassiru al-umra, kuma zina tana rage tsawancin kwana a duniya. Wa yaksu sahibahu sawadal waji, kuma zina tana sanya ma mai yi wato ya zama mai baka fuska, sai fuskar tare ne ta zama mai baka. Wa thawbal maqti bainan nasi, kuma sai ta sanya mishi tufafi na ƙeya a tsakanin mutane, zai zama abin ki a cikin mutane. Wa min khasiyatihi aidan, daga cikin abin da zina take bata da shi har ila yau, annahu yushattitul qalba, ita zina tana tarwatsa zuciya, tana kace kace da zuciya. Wa yumriduhu, tana sa zuciya rashin lafiya. In lam yumitu, in ma ba ya kashe zuciyar ba, dan zai ga cewa shi in bai yi zinan nan ba bai taɓa jin daɗi. Kuma zinan in yayi da wannan bata isa ba, sai yayi da kowace mace inda zai samu. Wa yajlibu alhamma, yana jawo damuwa, wal huzna, da bakin ciki, wal khawfa, da kuma tsoro. Wa yubaidu sahibahu min al mulki min al malak, yana nisanta mai yi daga mala'ika. Wa yuqarribuhu min ash-shaytan, yana kusantar da shi zuwa ga shaytan. Fa laysa ba'da mafsadatil qatl, bayan banna ta kisa babu abin da ya zamo a'zama min mafsadatihi, wanda ya fi girma daga bannar zina.
Wali hada, saboda haka ne shari'a fihi alqatl, aka shar'anta cewa wanda duk ya taba aure in yayi a kashe shi. Ala ashna wujuhi, kuma in za a kashe shi akan mafi munin fuskokin kisa, wa afhashiha, da mafi bacin hakan, wa sabiha, da kuma mafi wahalar wato kisan, ta inda za a yi mai lugudan duwatsu, a yi ta mai ruwan duwatsu har sai ya mutu. Kuma ko ina ake so a jefa, ba a cewa a yi takatsantsan da fuska ko a yi takatsantsan da kai, jefowa za a yi ta yi har sai ya daina motsi. Walau balaga al'abdu, da labari zai iske bawa, annan ra'atahu, cewa matar shi, au hurmatahu, ko alfarman shi, qutilat, kashe ta aka yi, kana ashala alaihi min an yablughahu annaha zanat, ya fi mai sauƙi da labari ya iske shi a ce ai ta fa yi zina, gare ya ce ma da kashe ta aka yi, ya fi mai sauƙi. A ce kana da ya, labari ya iske ka a ce wance dai azzalimai sun kashe ta, ya fi maka sauƙi da a ce an yi zina da ita. Amma da yake jama'a da yawa ba su san haka ba ne ba. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Wa qala Sa'ad bin Ubadah radiyallahu anhu, Sa'ad dan Ubada Allah da shi ya ce, law ra'aytu rajulan ma'a imra'ati la darabtuhu bis-sayfi, ni da zan ga wani mutum tare da matata da na sa takobi na katse mai rayuwa, ma'ana da na sare shi da takobi, da sai ne mai sara da takobi, ma'ana zan kashe shi, ghayra musfa, ba tare da kau da kai ba. Fa balagha zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan labari sai iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da Sa'ad yake da niyyar yi. Shi Sa'ad dan Ubada ya ce in ya kama wani da matar shi kisa zai yi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, ata'jamuna min ghairati Sa'ad, shin wa kwa mamakin kishin da Sa'ad yake da shi? Kai, amma Sa'ad mutum ne mai kishi, har zai kai ga kai kisa. Wallahi na rantse da Allah, la ana aghyaru minhu, to ni duk kishin nan da kaga yake da shi, ni na fi shi kishin. Wallahu aghyaru minni, kuma duk kishin da kuka ji na siffanta muku cewa nawa ya fi nashi, to Allah madaukakin sarki ya fi ni kishi. Wa min ajli ghairati llahi, saboda sanadiyan kishin da Allah ke yi, harrama alfawahish, sai haramta alfashan. Dan kishin Allah ya fi na kowa tsananta, shi yasa sai Allah ya haramta alfashan. Dan kishin Allah ya fi na manzon Allah ƙarfi akan wannan aiki na zina, to shi yasa sai ya haramta alfashan. Ma zahara minha wa ma batan, wanda ke ɓoye da wanda ke bayyane, wanda ke bayyane daga cikin alfashan da wanda ke ɓoye. Muttafaqun alayhi, wannan hadisi ya cikin Bukhari da Muslim. Wa fi sahihain, ya zo cikin Bukhari da Muslim aidan, anhu sallallahu alaihi wasallam, da gare shi mai tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya ce inna Allah ya gharu, Allah na kishi, wal mu'min ya gharu, shi ma bawan Allah mu'mini yana kishi. Wa min ghairati Allah, yana daga cikin kishin da Allah ke yi, an yi atiyal mu'minu shay'an harama alaihi, shine mu'mini ya aikata abin da aka haramta mishi, to Allah yana kishin haka. Wa fi sahihain, ya zo cikin Bukhari da Muslim, anhu sallallahu alaihi wasallam, da gare shi mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce la ahada aghayru min Allah, babu wanda yafi Allah kishi. Min ajli zalika, saboda haka ne, harama al-fawahish, ya haramta alfasha, ma zahara minha wa ma batan, wanda ya bayyana da wacce ta bayyana da wacce ta koyi. Wala ahada ahabbu ilayhi al-udhru min Allah, babu wanda yake soyuwan uzuri, ma'ana babu wanda yake karɓa da son uzuri kamar Allah. Min ajli zalika, saboda haka ne, ba'atha Allahu rusula, Allah ya aiko da manzanni, mubashirin, masu bishara, wa munzirin, da kuma masu gargaɗi, domin babu wanda ya kai Allah karɓa uzuri. Allah yana yarda da uzuri ko yaya yake. Ka kalli wannan mutumin, yana da 'ya'yan shi da ba su yi hijira ba, suna nan a garin Makka. Labari ya iske shi, kuma ya yaƙin Badar, labari ya iske shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yaƙi kafirai, su kafiran Makka. Ya rubuta wasiƙa ya ba wata mata, ya ce in kin je ki ba su, saboda suna kula mai da 'ya'ya, ba su cutar mishi da 'ya'ya ba. To shi ma sai ya so ya ce to ga abin da ake shiri, mu musulmi muke shirin za mu yi muku, amma ku zama cikin shiri. Ya aika musu da wannan leta, ba wanda ya sani. Allah ko ya sani shi. Allah ya faɗi mu manzansa sallallahu alaihi wasallam. Aka aika mutane biyu a ciki har da Ali ibn Abi Talib.
Suka iske wannan matan da ta kulle a gashinta, ta riga ta sa sutura kuma ta kulle a gashinta inda ba a gani. Suka ce, fito da wannan takardar da aka baki ki kai Makka, ko mu miki tsirara. To ka kusan mace da kishi, ta ji an ce za a mata tsirara. Da ta ga takura ta yawa, shikenan sai ta fito da wannan takarda. Aka taho da takarda. Sahabbai suka ce, wasu daga cikin sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wannan mutumin munafiki ne, ka ba mu dama mu datse wuyar shi, mu raba wuyar da kan. Manzon Allah ya ce, a ta iya yiwuwa Allah Maɗaukakin sarki ya leƙa cewa duk wanda suka yi yaƙin Badar, kaman cewa ku aikata duk abin da kuka so, na yafe muku. Sai ce, amma kai me yasa aka yi wannan aikin? Shine sai ya faɗi cewa ga abin da ke tare tsakanina da su na ni'ima wanda suke yi mai, shi yasa na aika musu da wannan saƙo, ba don ƙin Allah ba, ba don ƙin manzon Allah ba. Wannan shine dalili na. Kun fahimta ko? Kuma Allah ya karɓi uzurin shi. To babu wanda ya kai Allah karɓa uzuri. To amma ta wajen yin ibada ga Allah, sai Allah ba zai yarda da a ba da uzuri ba a bautawa wani. Shi yasa sai aiko da manzanni, ya ce to ga wanda za a bautawa, dan kada a gobe kiyama ku ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir, mu to baka aiko mana mai bushara ba wanda ya ce akwai aljannan nan kuma a ce ba za mu shiga ba, kuma baka aiko mana mai gargaɗi ba wanda ya ce ga wuta sannan kuma a ce za mu shiga. To sai Allah ya yanke hanzarin, dan ya fi kowa son uzuri. To shine sai ya yanke hanzari, ya aiko da manzanni. To Allah madaukin sarki ya samu amfana da abin da ke cikin Alkur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo wannan amfani ya bi mu har kiyama. Allah ya kare mu daga fitina cikin addini, Allah ya kare mu da banna. To dalilin da yasa Allah ya aiko da manzanni kenan, masu bishara ko masu gargaɗi. Wala ahada ahabbu ilaihi almadhu min Allah. In dai yabo ne da wasawa da kodawa, babu wanda ya kai Allah san haka. Min ajli zalika, saboda haka ne, asna ala nafsihi, Allah ya yabo a kanshi. Yanda Allah ya yabi kanshi, babu wanda zai iya yi mai wannan yaban. Yanda Allah ya koɗa kanshi, babu wanda zai iya mai wannan koɗawa. Shi yasa a gobe kiyama, sanda manzon Allah zai roƙi Allah ya bashi ceto na gaba ɗaya, ya ce akwai wasu kalmomi na yaban Allah da zai faɗe su, amma shi a yanzu haka bai san su ba. Sai a ranar Allah zai sa mai shi cikin zuciyar shi, zai dinga fito da su ɗaya bayan ɗaya, kuma babu wanda ya taɓa yaban Allah da irin wayannan kalmomin sai manzon Allah. Shi ma bai san wayannan kalmomin ba sai a gobe kiyama. Wannan shine abin da wato manzon Allah yake karantar da mu. Allah madaukin sarki ya samu dace. Wa fi sahihaini, ya zo cikin Bukhari da Muslim, fi khutbatihi sallallahu alaihi wasallam, a huɗubar da manzon Allah ya mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fi salatil kusufi, a sallan kiswewar rana, annahu qala, ya ce, ya ummata Muhammadin, ya ku al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in min ahadin aghyara min Allah, har akwai wanda ya kai Allah kishi, an yazni abduhu, wato kuma kishin Allah yana tsananta ne a ce yau bawan Allah ne yayi zina, aw tazniya amatuhu, ko yau wata baiwa Allah ta yi zina. Zina fa ba kankanin laifi ba ne ba. Ya ummata Muhammadin, ya ku al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi na rantse da Allah, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da ni na sani, labakaitum kathira, da kun yi kuka mai yawa, wala dhahiktum qalila, kuma da kun yi dariya wato wacce take ƴar kaɗan, da dariya ku kaɗan ta kasance, inda irin abin da ni na sani, in ji manzon Allah, a ce irin haka ne kuka sani. Ala, ku saurara, hal ballaghtu, shin na isar da duk bayani, na isar da saƙon da aka aiko ni da shi? To Allah ne shida. Wa fi dhikri hadhihi al-kabira, game da ambaton wannan laifi mai girma, bi khususiya, a keɓancanta, aqibar salatul kusufi, bayan an gama sallan kisfewar rana, sirrun badiya, wato wani sirri ne mai ƙayatarwa, liman ta'ammalahu, amma ga wanda ya lura. Wa zuhurun zina, sannan bayyanan zina ai ta yi Min amarati kharabil alam, yana daga cikin alama ta rushewar duniya. Yanzu yanda muka ga cewa zina ta bayyana ɗin nan, to alama ce ta rushewar duniya, kaɗan kawai ya rage. Wa huwa min ashrati sa'a, kuma yana daga cikin alamar tashin kiyama, kama fi sahihaini, kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim. An Anas ibn Malik, daga Anas dan Maliki, annahu qala, ya ce, Allah ya kara mishi yarda, la uhaddithannakum hadithan, zan ba ku labarin wani zance, la yuhaddithukumuhu ahadun ba'di, bayan ni babu wanda zai ba ku wannan labarin, dan ni ne kadai na kiyaye shi. Sami'tuhu, na ji wannan zance, minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, min ashrati sa'a, daga cikin wato alamomin tashin kiyama, an yurfa al-ilmu, shine a ɗauki ilimi. Ba wai zuwa za a yi kokowa da malamai ana ja in ja a cire ilimin ba, a'a, malaman za su yi ta mutuwa ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ya tafi ya tafi kenan, ba a samun kamar shi. To haka za a yi ta yi a ɗauke ilimi. Wa yazhara al-jahlu, sai jahilci ya rinjaya. Wa yushraba al-khamru, kuma duk giya za a shanye ta, za a komo a yi ta ta'amuli da maye, shan giya da kayayyakin maye. Wa yazhara zina, kuma zina za ta bayyana, zai zamanto cewa mutane, wato ita zina za ta zamanto cewa kamar tsintuwa a gare su, neman ta za su ta yi. Kuma yana daga cikin alamu da ake cikinta irin alamun yau, musamman mafiya yawancin mata sun fito waje, sun bar zaman gida, ba da su ake zaman gida ba, sun fito waje. Musamman mutum ƙirƙiri shi zai sanya matar shi mota, yana ganin za ta fita kuma da gyale, ko yana ganin za ta fita ga tsintsiyar hannunta, ga sharaɓarta duk a waje, ga wuyanta duk a waje, ga kwalliya ta yi, ga ɗige-ɗige ta yi, ga makeup ta yi, duk babu damuwar shi, duk ta fita. To dole ko a samu matsaloli. Allah madaukin sarki ya kare mu. Waya ƙillar rijalu, kuma maza za su zama kaɗan, dan za a yi ta kashe-kashe, za a yi ta mace-mace, to maza za su zama kaɗan. Wa yakfuran nisa'u, kuma mata za su yawa, mazan da suke kaɗan kuma ba su aure, saboda duniyan an juya ta, an samu artificial poverty, wani irin mummunan talauci da za a samu, da kuma rayuwa ta ƙarya, da rayuwa ta ƙin yadda da abin da yake kaɗan. In ma ciyarwa ne, mace tana neman ƙololuwar ciyarwa take nema, tana buƙatan kayayyaki masu tsada, ta rena mai yawa take so. To kaga wannan ne zai sanya kuma abubuwa za ka gani. Da mu dai lokacin da mu muka sani, sanda muke ƙanana, duk sanda abin ya zo kanmu za mu yi aure. In ka tashi aure ma ka samu ciki ɗaya sai ka yi, ko in ka samu tashi aure ka samu ciki da falo sai ka yi. Sai zama akwai bambanci, mutane sun yarda da akwai bambanci. Kuma da yanda ake mu 'ya'yanmu na talakawa, za a kai su da gado irin wannan bono ɗin nan da kujeru guda biyu. Ba ruwanmu da TV, ba ruwanmu da fridge, ba ruwanmu da cooker gas, ba ruwanmu da duk wayannan tarkace na kayan masu kuɗi. Labule in aka samu guda biyu aka kai mata shikenan, in wannan ya datti ta canza wannan. Yan tukwane yan kaɗan, in ƴan kula ce aka sai guda biyu sun isa, da yan kwanuka da za a saya na cin abinci kaɗan sun isa. To yanzu kowa, mai gadi ma ya ce wai shi sai ya sai mai shi fridge. Mai gadi wanda yake samu da ƙyar yana nufin shi sai ya sai mai shi fridge, kuma shi ma yana shirin cewa zai mata kujeru set. Ya za a samu zaman lafiya? Kaga kenan shi kenan yaran nan za su yi ta zama kenan ba aure, domin ba a shirya ba. Zai ce babi da haka ai ana nema mata daraja ne, ba zai da ba. Shi ma kuma wanda zai zo neman ba zai zo ya nemi yarka ba in ya san cewa ba za ka iya irin wannan kayayyakin ba. Shi ma kuma ba zai aure ba, zai ce to ai yanzu ban shirya ba. Gashi kuma yanzu saboda bala'i, ni dai kaga kamar zan tuna sanda zan yi aure, ɗaki ₦1,000 ɗaya ne, dan ma an nemi ɗaki ciki da falo ₦1,000 muke biya a shekara, 12,000 haka muke biya. Lafiya lau, sanin alin, ba ciwon kai. Za ka biya su a shekara, za ka biya 12,000. Mu da muke yan baya baya kenan, wanda duka duka ban wuce shekara 24 da yin aure. Haka za ka samu ɗaki ciki da falo A irin ɗan ƙwaryar garin Tudun Wada, Sabon Gari, ₦1,000. In aka tafi can wuri mai nisa, ₦500. To yanzu fa, yanzu hatta a wuri mai nisa sai su ce sai suna son flat ne, sai a ce ƙaranci ₦500,000. To an baka ₦500,000, nawa ne albashin naka? Duk gwamnoni sun ƙi yadda su gyara albashi duka. Ga rayuwa ta bi ta yamutse. An ce za a samu sauƙi, duk bala'i wasu mutane ne 'yan kaɗan da suke kwashe muku kuɗi. Amma in aka cire subsidy, aka hana musu wannan, to za ku ga za a ɗan alheri, za a daina ciyo bashi, za a gyara hanyoyi, za a yi abubuwa da dama. To an cire subsidy, an ci gaba da ciyo bashi, an ciyo bashi, an kuma ƙi aiwatar da budget ɗin ma da aka yi, da abubuwa iri-iri ga su nan. Ga shi nan kai a matsayinka, misali mu da muke ma'aikata, ma'aikata, manyan ma'aikata, daidai wato me yake da suna, daidai kowa daidai ruwa daidai ƙurji aka yi mishi. Za a cire maka haraji mai yawan gaske, haka za a dinga yi. Za ga wannan harajin da an taimake ka. Yanzu talakan Najeriya, malam, ya kamata ma a karɓa mai haraji mai yawa wanda yake battling da rayuwa, maganan wuta, maganan lafiya, maganan abubuwa, da wanne zai ji? Kaga duk ga wayannan an shigo da su. To shi yasa kenan za ka ga cewa yanzu idan mutum yana aiki ana biyan shi 100,000, ko ba zai iya biyan haya ba. Wanda yake karɓar ₦100,000 a wata, ya biya haya, ya yi ciyar da iyali, ya ci gaba da ɗawainiya, ya yi tunanin cewa irin yadda iyayen shi suka ba shi training ya zama graduate, shi ma zai iya bayar da training ɗin 'ya'ya da za su zama graduate. Kuma an yi haka an ƙuƙƙuta, rayuwar za a yi ta cikin ƙunci. Shi yasa kaga ana yawan mace-mace a Najeriya, saboda ba a cin abinci mai kyau. Abinci mai kyau bai samuwa a Najeriya saboda talauci. Ba a ɗan cin irin vegetables ɗin nan, cin fruits daban-daban, wanda so samu a rana ka ci fruit kala-kala, ƙaranci ka ci kala huɗu, ci vegetables. Sai dai ga alan ga ciwo nan iri-iri haka, ga su nan, yawan mace-mace suka yawa. Da ana cewa life span ɗin mutanen Najeriya, musamman arewaci, yawanci irin 60, 70 da kaɗan za a ƙarasa. To yanzu daga 50 ne ya soma, sabida babu kuma wato wuri na kiwon lafiya ingantacce. Ana ma yawo ana fama da cuta, sai dai ka ji lokaci guda kawai an ce akwai wanda za a gan shi lafiya lau, garjejen ƙato, ana komai da shi lafiya lau, rana guda kawai ka ji an ce ya faɗi ko ya samu stroke. To ba cikakken kiwon lafiya, bai ƙoshi ba, ballantana jiye wa'annan sauran tunanin na kula da lafiyar shi. Duk wannan su ne matsalolin da suke kewaye da mu, suna daga cikin factors ɗin da suka hana aure a yau. Kuma yanzu misali da kaman mace kan ne na kasan kaza ne, idan aka ce kana da kaza ka ƙaro wata babu damuwa. To yanzu fa a yaya abun yake? Shi yasa sai zamanto cewa aure ya karanta, mata za su yawa, kuma matan nan na da buƙata, mazan nan na da buƙata. To shi yasa abubuwa suka yawa. Ballantana ga zamani ya zo, zamani na rikicewar duniya, domin yanzu duniyan kala-kala ce. Akwai duniyar da muke ciki, akwai kuma duniya ta yanar gizo. To wannan duniya ta yanar gizo wato shine ƙarshen masifa kenan. Ga kuma duniya ta matsalar waya. Matsalar waya, yanzu yanzu za a shirya wani abu baka sani ba, sai dai kawai kaga an fita, sai dai a haɗu. To abubuwa dai sai yanda Allah ya yi. Allah dai muke roƙo da ya iya mana. To duk wannan suna daga cikin matsaloli jama'a, shi yasa ku ga abubuwan suke yi kenan. Mata za su yi yawa saboda yawan mace-mace zai yawa. Ga mace-mace nan da muke gani wanda ake yi. Shi yasa ya ce wa yaqillar rijalu, maza za su zama kaɗan, wa yakthuru nisa, mata za su yawa, hatta yakuna lil 50 imra'atan alqayyimul wahid. Yau idan aka kaga mutum cewa a cikin dangi ka gan shi babban ɗan kasuwa ko ka gan shi babban ma'aikaci, inda yana da mata ɗaya da 'ya'ya ba su wuce biyar ba, inda zai karanta maka matsalolin shi, sai dai ka ga kawai ka ce ka tashi ka kakkaɓe riganka ka tafi. Waccan mijinta ya mutu ta dawo wurin shi, waccan babanta ya mutu ta dawo wurin shi.
Waccan sun haɗa dangantaka a wuri kaza, tana cikin kunci, ta dawo wurin shi. Waccan ba ta da wurin kwana, kuma suna dangantaka. Mace tana dangantaka da kai, tana cikin damuwa, ta zo gidanka, to ya za ka yi? Dole ne. Shi yasa sai kaga cewa za a waye gari mutum ɗaya, macen da ke ƙarƙashin shi ke kula da su, duk wata ya ɗiba ya ba su. In an samo kuɗi, wancan ta ce ba ni kaza, wannan ba ni kaza, sai ga kusan mace 50 suna nan suna jiran ka, don ga 'ya'yansu ba abinci, ga abubuwa nan na matsaloli iri-iri. To wannan duk shine alaman wato rikicewar duniya. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Wa qad jarat sunnatullahi subhanahu fi khalqihi, kuma tafarkin Allah ya gudana a cikin halittunsu, annahu inda zuhuri zina, cewa lokacin da zina za ta bayyana, ma'ana za a san ana yi, kamar an ba da license cewa a yi, in dai bai shafi fyaɗe ba, yaghdabu Allahu azza wa jal, Allah zai fishi, wa yashtaddu ghadabuhu, kuma fushin Allah zai tsananta. To fala budda, babu makawa, an yu'athira ghadabuhu fil ardi uqubatan, cewa fushin nan na Allah da yake yi sakamakon banna da ake yi na zina, haka sai yayi tasirin samar da wata irin ukuba a doron ƙasa, ukuba ta cuta, ukuba ta annoba, ukuba ta talauci, ukuba ta mace-mace, duk da suke faruwa da ka gani, da ka dinga a dinga ganin abu kasidin gashi nan, a rasa menene dalili. To duk wannan alfashacce ita ta jawo. Qala Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ma zahara riba, riba dai bata bayyana ba, wa zina, da zina, fi qaryatin, cikin wani gari, illa azina Allahu bi ihlakiha, sai Allah ya yi izini da cewa wannan garin kawai a halakar da shi, ma'ana garin ya zama halakakke.
Wara'a ba'du ahbaru bani Isra'il, wasu daga cikin malaman Banu Isra'ila sun ga ibnan lahu, ma'ana wani daga cikin malaman Bani Isra'ila sai ga wani ɗana shi yughamizu imra'atan, yana wato bangazan mace. Faƙala, sai ya ce mishi, mahalan ya bunayya, ya kai ɗana, a ba hankali. Fasuri al'abu an saririhi, saboda haka nan take sai baban nan aka kayar da shi, ya faɗi kwance sheme a gadon shi. Fanqata nukha'uhu, sai ya zama lakar jikin shi ta yanke. Wa asqatat imra'atuhu, kuma hakan ya kada matan shi. Wakilahu, sai aka ce, haka za ghadabuka li, haka abun ya kamata fushin da kai saboda ni. La yakunu fi jinsika khairun abadan, kuma alheri a jinsin ka bai taɓa tabbatuwa wato har abada.
Wa khassa subhanahu hadda zina min baini sa'iril hududi bi thalathi khasa'isa. Tsarkakakken sarki ya keɓance wato haddi na zina a tsakanin sauran haddoji na sauran laifuka bi thalathi khasa'isa, da abubuwa guda uku wanda su sun keɓanci zinan. Aduwa, daga cikin abubuwan da ya keɓanci za a mazina daga sauran laifuka, alqatlu fihi bi ashna'il qatlat, in za a yi kisa, a yi kisan cikin mafi munin kisa, saboda za a yi ta mai ruwan duwatsu ne har sai ya mutu. Wa haythu khaffafahu, inda kuma Allah ya sauƙaƙa shi, jama'a fihi bainal uquba ala badani bil jildi, Allah ya tara a tsakanin yi mai uquba ta hanyar yin bulala, fatan shi ya to ya fama da raɗaɗi, wa alal qalbi, kuma hakan sai zai tsallaka zuwa ga zuciya, bi taghribihi, ta inda za a ɗaure shi, an watsanihi, ma'ana inda za a kore shi daga garin na tsawon shekara, sai ya yi shekara bai shigo wannan garin ba. Za a hana mai shigowa wannan garin na shekara bayan an mai bulala 100, sannan kuma a kore shi daga wannan garin, a hana mai shigowa garin sakamakon wannan laifin da ya yi.
الثاني نبي أنه نهى عباده، يا أنا باين أن تأخذهم
بالزنات رأفة في دينه. Allah ya hana bayan shi jin tausayin mazinata a lokacin da ake musu uquba.
بحيث تمنعهم من إقامة الحد عليهم,
ta inda hakan ka iya hana su tsaida haddi a kansu.
Fa innahu subhanahu, domin shi tsarkaken sarki, min ra'afatihi bihim, na tausayawa da yayi musu, wa rahmatihi bihim, da jin kan da yayi musu, shar'a hadhihi al-uquba, ya shar'anta wannan uquba na a kashe su ko a musu bulala. Sakamakon wanne ne shi mazinacin, wanda yake ya taba aure ne ko wanda bai taba aure ba? Fa huwa arhamu minkum bihim, Allah ya fi ku jin kansu. Walam tamna'u rahmatuhu min amrihi bi hadhihi al-uquba, duk da tausayin da Allah yake da shi wacce ta rinjayi fishin shi, amma hakan bai hana shi yayi umarni da a musu irin wannan hukuban ba. To fala yamna'ukum antum ma yaqumu bi qulubikum min ar-ra'fati min iqamati amrihi. Haka nan kuma kada wani abu ya hane ku na wanda ke tabbace cikin zukatanku na tausayi daga tsayar da wannan haddin da Allah ya yi umarni. Wa hadha, wannan, wa in kana aman fi sa'iril hudud, duk da abu ne mai gamewa a cikin sauran dukkan haddoji, walakin sai dai zukira fi haddi zina, an ambace shi a haddi irin na zina, khasatan a keɓance, li shiddatil hajati ila zikri, dan saboda tsananin buƙata zuwa ga ambatan shi. Fa inna an-nasa la yajiduna fi qulubihim, domin mutane ba su ji a cikin zukatansu, min al-ghalta, na kuskure, wal qaswa, da kekashewar zuciya, ala zani, akan mai zina, ma yajiduna hudun abin da suke ji, ala sarki, akan wato barawo, wal qadhifi, da wanda yayi kazafi, wa sharibil khamri, da wanda ya sha giya. Ku lura ku gani, za ga mutane in aka ce wannan barawo ne, kowa zai yi kanshi, in ba hukuma sun tsaya ba sai a nemi a kashe shi. Wato ba su jin tausayi a tattare da barawo. Hakan an ce wannan mashayin giya ne, da duk wanda ya sha giya in ya zo wucewa za a yi ta ya sha kafsu, ya yi marisa, a yi ta gabzan shi, kaga manya ma dattawa ba su hana a bige shi. Haka nan wanda ya yi wani ƙazafi, za ga kowa zai ba da baya cewa wane tun da aka kai shi kotu ai mai bulala, ko kuma sai ya fito ya karyata kanshi. Mutane ba su tausayi. To amma shi yasa sai ba a waiwayi an faɗi irin haka ba, amma na abin da ya shafi ɓangaren zina sai ya zamanto cewa mutane qulubuhum zuka fa qulubuhum, zukatan mutane, tarhamu zani, suna tausaya ma mazinaci, aksar, fiye da, mimma tarhamu ghairahu, ta inda suke tausayawa wani shi, min arbabil jara'im, daga sauran masu aikata laifuka. Wal waqi'u shahidun zalik, kuma abin da ke aukuwa shi kanshi shaida ne kan haka. To fanuhu, sai aka hana mutanen, an ta'khudhum hadhihi rafa, cewa kada irin wannan tausayin ya kama su, wa ta'miluhum, wannan tausayin ya dora su, ala ta'tili haddillahi azza wa jalla, akan wofintar da haddin Allah wanda ya buwa ya girmama. In gane ai ko? Wa sababu hadhihi rahma, dalilin wannan tausayin, anna hadha dhanbun yaqau min al-ashraf, domin irin wannan laifi ne da yake fadawa daga mutane masu daraja, wal awsat, da tsaka tsaki, wal arazil, da kaskantattu mutane. Wa fi nufusi aqwa dawa'i ilayya, kuma cikin rayuka na mutane akwai abin da ke ƙarfafa wato kira zuwa ga hakan a tausaya din. Wal mushariku fihi kathir, wanda kuma suke tarayya cikin irin wannan banna suna da yawa. Wa aktharu asbabihi, kuma abin da ke kai ga ai haka din, al ishqu, shine tsananin so ko bege. Wal qulubu, su kuma zukata, majbulatun ala rahmatil ashiq, an dora su akan jin tausayin wanda yake yana da matsananciyar soyayya wacce take hatta kai matakin bege. Wa kathirun minan nasu, so da yawa daga cikin mutane, ya idu musa'adatahu ta'atan wa qurbatan, suna alƙawarin cewa za su taimaki mutumin da ke cikin hali na matsananciyar soyayya dan a matsayin wato da'a da kuma neman kusanci ta wajen yin haka din. To in kanat sura al-ma'shuqa muharrama alaihi, to amma idan surar da irin wannan soyayyar ta auku idan ta zama haramtacciya ne akan shi, wala yustankaru hadha al-amru, ba a kuma musun haka, to fa huwa mustaqirrun inda man sha Allahu min ashbahil an'ami, wannan tabbataccen abu ne zuwa wurin wanda Allah ya so na waɗanda suka yi kama da dabbobin ni'ima. Dabbobin ni'ima burin su su ci su sha su kuma faɗa ma wato biyan bukatun kansu. ولقد حكى لنا من ذلك شيئا كثيرا أكثره من ناقص العقول والأديان كالخدم والنساء. Kuma lalle ne wanda ya hakaito mana ko ya labarto mana Abin da ke faruwa daga haka mai yawa, mafiya yawan shi daga masu tawaya hankali ne, masu kuma tawaya addini, kamar wato irin mutanen da suke masu hidindimu, irin house boys, sannan kuma da mata. Wa aidan, har ila yau, fa inna hadha dhanbun, wannan laifi ne, galiban ma yaqau ma'a tarabi min aljanibaini, so da yawa ma yana aukuwa ne a tsakanin yarjejeniya ta ɓangaren biyu. Wala yaqau fihi min al'udwan wa zulmi, kuma babu abin da ke aukuwa daga wato ƙetare iyaka da zalunci, wal iktisabi, da fyaɗe, matan furun nufusu minhu, abin da rai ke gujewa. Wa fiha shahawatun ghalibatun lahu, kuma a cikin faruwan wannan abun sha'awa ce da ta rinjayi wanda ya fada cikin wannan bannan. Wa tusawwiru dhalika li nafsiha, sai su dinga suranta hakan ga kawunansu. Fataqumu biha rahma, wannan shi wanda yake irin wannan tausayin sai ya ce ko shi haka na iya faruwa da shi. To a nan ne sai rahama ta tsayu, tamna wa iqamatul haddi, wanda za ta hana da tsaye da haddi. Wa hadha kulluhu min dha'fil iman, wannan dukkanin shi raunin imani ne. Wa kamalul imani, amma cikar imani, an taquma bihi quwwa, shine a samu ƙarfi da za ta tsaye da shi, yuqimu biha amrallahi, wanda zai tsayar da abin da Allah ya yi umarni. Wa rahma, a kuma samu tausayi, yarhamu biha al mahdud, wanda zai ji kan wanda za a wa haddi. Fa yakunu muwafiqan li rabbih, sai ya zama yayi daidai da abin da Allah ya sanya ya aza, subhanahu, tsarkake, fi amrihi, cikin abin da Allah ya yi umarni, wa rahmatihi, da kuma wato jin kanshi. To za mu tsaya a cikin wannan sura ta biyu, sai gobe kuma za mu tashi daga sura ta uku. A nawa ya ba da shafi na 170 da wato bakwai, kamar akwai bambancin shafi 10 ne a tsakaninmu ko? Eh, to 155 ko? To na'am, insha Allah. To muna fata abin da muka faɗe shi a wannan zama, Allah maɗaukin sarki ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.